Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Kan Ahmad a ƙasa ya ce, "Amin Umma." Sai a lokacin idanunsa suka sauka akan na Zainab, wadda ke ƙara damƙe hannunta cikin na Ibrahim, sai faman sakin murmushi take yi. Haka kawai sai ya samu kansa da shagaltuwa da kallonta. Da ƙyar ya iya yin ta maza ya janye idanunsa daga kanta, sannan ya mai da kallonsa ga Ibrahim ya ce, "To muskilin mutum, ni zan wuce, ina ga sai ranar da zaka tafi makaranta sannan zan samu in zo in sallame ka, saboda ayyuka sun mun yawa wallahi." Eh, maganar ya wa Umma sallama. A ƙofar gida ya raka shi, sannan ya dawo gida wanda tuni 'yan jaje sun fara cika ɗakin Umma. Ruwan wanka Zainab ta juye masa mai zafi, sannan ta sirka masa a bokiti guda ta kai masa banɗaki ya je ya wanka. Bai fito ba sai wajen ƙarfe 4, wanda ya daidai da ana ta kiraye-kirayen sallar la'asar. Don haka ya ɗaura alwala, kana ya shiga can uwar ɗakinsa ya canza kaya zuwa wata maroon ɗin jallabiya, ya wuce masallaci abinsa. Ana idar da sallah da ya gama yin addu'o'insa, kai tsaye gida ya koma, babu kowa a tsakar gidan sai Abuwa da ke ƙoƙarin shiga ɗakinta da buta a hannunta, da alama ita ma alwala ta yi. Haka kawai sai ta samu kanta da cewa, "Ibrahim, ashe Allah ya nufa ka fito." Dan murmusawa ya kaɗan har sai da beauty point ɗinsa both sides suka lotsa, ya ce, "Eh wallahi." Cikin sanyin murya ta ce, "Ubangiji ya kiyaye, Allah ya tsare gaba." Abuwa ta faɗi hakan tana sakin murmushin jin daɗi. Da Aminu ya amsa mata, sannan ya gaba zuwa ɗakinsu. Akan abin sallah ya same su, da alama sun jima da idarwa, ya mutsa fuskar ya kaɗan. Hakan ya sa lips ɗinsa suka cure wuri guda. Gwanin ban sha'awa, sannan ya ce, "Umma, ina jin yunwa sosai fa." Murmushi Umma ta yi, kana ta miƙe cikin nutsuwa. Flask ɗin da suke zuba shinkafa a ciki ta buɗe ta zuba masa shinkafa da miya har da salad da busasshen kifi. Ta ɗebo ta zuba masa, kana ta miƙa masa abincin gabansa. Cikin nutsuwa ya sanya hannunsa ya ɗauko cokali ya juya daidai gabansa ya fara ci cikin nutsuwa. Wasa-wasa duk uban yawan abincin da ta zuba masa sai da ya cinye shi tas, sannan ya miƙe ya ɗebi ruwa a farin bokitin fentin da Umma ke ajiye ruwan sha ya ɗiba ya sha. Bayan ya yi hamdala ne idanunsa suka sauka akan fresh apples ɗin da ke zuba a gefe guda. Hakan ne yasa ya ɗago fararen idanunsa da suka yi wani irin haske saboda zaman guri ɗaya ce, "Umma, wayannan abubuwan kuma fa daga ina?" Umma da duk wani motsi da yake yi idanunta na kansa, ta ɗan saki murmushi ta ce, "San ba akan wannan tufar ya kamata ka fara magana ba, Ibrahim." Cike da rashin fahimta ya ɗago idanunsa sosai yana kallon Umma ya ce, "Ban fahimce ki ba fa." Gyara zamanta ta yi tana kallonsa, still ba ta yi magana ba, hakan ya sa ya ƙasa da idanunsa da sauri yana murza fatar hannunsa. Kana Umma ta fara magana cikin sanyin jiki ta ce, "Tunda aka fitar da kai daga gidan nan ban taɓa neman abin da zan sanya wa cikina na rasa ba, ni da ƙanwarka. Duk wani abu da muke buƙata ta wadata mu da shi, haka kuma ta ƙaunace mu a lokacin da kowa ke gudun mu. Karamcinta a gare mu mai girma da faɗi ne, ta yadda mahangar lissafi ba za su iya ƙayyade maka su ba cikin sauƙi, Ibrahim. Babu tantama shigowarta cikin rayuwarmu baki ɗaya ina ji a jikina cewa alkhairi ce." Cikin rashin fahimta da ɗaurewa kai ya ce, "Wace ce wannan, Umma?" "Fatima Tajuddin, inkiya kuma Zara." Zainab ta faɗi hakan tana tsare shi da idanu, lokaci ɗaya ta saki wani yalwataccen murmushi wanda ya bayyana irin kima da mutuncin da Zaran take da shi a zuciyarta. Gabansa ne ya faɗi lokaci guda, kuma ya ji wani baƙon al'amari da bai taɓa jin kansa a ciki ba yana ratsa duk wata kafa ta jini da tsokar da ke jikinsa. Bai ida dawowa daga duniyar tunanin da zuciyarsa ta shiga ba, Zainab ta fara zayyano masa tarin alkhairan da Zara ta yi musu wanda Umma bata gaya masa su ba. Har ta gama magana ya gaza cewa komai saboda bala'in sanyin da jikinsa ya yi. Gabaki ɗaya ji yake gangar jikinsa kamar ba tasa ba, sakamakon wani irin yanayi mai kama da sanyi yana ratsa shi. Limshe idanunsa ya da ƙarfi, nan take abin da ya fara tsakaninsa da ita ya fara dawo masa tsaf a tsakiyar kansa, tamkar a lokacin abin ke faruwa. Abin da yake ji a wannan lokacin shi kansa ba zai iya expressing ba. Don haka ya jinginar da bayansa a jikin bangon da ke ɗakin tsawon lokaci yana aikin tunani. A can ɓangaren Alhaji Taja kuwa, yana fita wayarsa ya zaro ya kira wayar yayansa, mahaifin DSP Sadiq. Cikin sa'a kuwa bugu ɗaya ya ɗaga. Cikin girmamawa gami da mutuntawa Alhaji Taja ya gaida yayan nasa cikin aminci. Bayan sun gama gaisawa ne ya ce, "Yaya, dama akan maganar auren Fatima da Sadiq ne nake son na zo gida yanzu mu tattauna." Alhaji Yusuf Almakora da ke kwance akan tafkeken gadon alfarmar da ke ɗakin, mamaki kwance a saman fuskarsa ya ce, "Ban fahimce ka ba, Tajuddin." Kai tsaye Alhaji Taja ya ce, Eh yaya, yanda ka ji da farko dai haka nake nufi. Gani na yi tun da har yaran sun daɗe kuma sun fahimci junansu, ai bai kamata mu iyayensu mu zuba wa lamarin idanu ba. Ya kamata mu yi abin da ya dace. Ɗan jim kaɗan Alhaji ya yi, sannan ya ce, shikenan, sai ka zo. Motarsa da ke faki a harabar gidan ya buɗe ya shiga ciki ya zauna, kana ya yi mata ki tare da matsa hon mai ƙarfi, mai gadi ya buɗe masa ya silala ya fice. A ransa kuwa ji yake zuciyarsa ta yi masa fes, ba shi da wani sauran haufi a cikin ransa. Baya jin ko da wasa zai iya ɗaukar 'yar cikinsa ya ba wa tantirin ɗan daban da ya suna a cikin unguwa, wanda ya gallabi kowa da kowa. Baya jin zai iya ba wa Jagal auren 'yarsa. Da ya ba shi aurenta, wallahi gara ajalinta ya riske ta, ya shirya wa haka. Yana tafe yana tunani, a ransa yake ayyana cewa tabbas Zara ita kaɗai ce yarinyar da ya haifa a duniya, bayan ita ba shi da wata. Amma kuma da ya ɗauke ta ya ba wa Ibrahim Wajagal aurenta, wallahi gara ta mutu babu aure. Yana tafe yana aikin tufka da warwara har ya isa cikin unguwar Hotoro, bai dire ko ina ba sai gaban wani kantame gate wanda ya kasance launin kalar ruwan madara da yarfen golden a jikinsa. Wani ya matsa, sannan mai gadin gidan ya buɗe masa ƙofar gate ɗin, ya silala zuwa cikin gidan. Inda aka tanada don ajiye motoci ya je ya parking, sannan ya fito cikin nutsuwa ya nufi entrance ɗin gidan. Kai tsaye fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Kallo ɗaya za ka ma gidan ka fahimci cewar Alhaji Hamza Almakura ya yi wa ƙanin nasa Alhaji Tajuddin fintinkau da kan tarin dukiya. Saboda yanayin girman gidan Alhaji Hamza da kuma ƙawatuwarsa ya zarta na Alhaji Taju su 10. Da sallama ya shiga haɗaɗɗen falon, ko ina tsab da shi, banda ƙamshin turaren wuta babu abin da ke tashi a cikinsa. Wani irin ƙamshi falon ke fitarwa mai ɗan banzan daɗi, irin na ainihin cikakkun kanuran da suka amsa sunansu. Nan take sai ya ji silar wannan lafiyayyen ƙamshin da ke kai ziyara zuwa ga ƙofofin hancinsa yana saukar da ɓacin ran da ya baro gidansa da shi. Baka jin sautin komai a falon illa na lafiyayyar dan ƙarerriyar tibin da ke manne a bangon falon, wanda ta zama silar ƙara ƙawata falon da haskenta. Kai tsaye Alhaji Tajo ya shiga tsakiyar falon yana gyara zaman babbar rigar da ke jikinsa. Tun kafin ya zauna ya tsinkayi muryar Hajiya Turai da ke fitowa daga ɓangaren yayin nasa. Cikin shiga doguwar riga atamfa, hannunta ɗauke da wani plate mai ɗan girma. Ƙara yalwata fara'a da ke kan fuskarta ta yi, ta ce, "Maraba lale, yanzu kake tafe?" Cikin ɗan sakin fuska ya ce, "Wallahi kuwa, yayan nawa yana ciki ne?" Ajiyar zuciya ta ɗan sauke still da murmushi a saman kyakkyawar fuska ta ce, "Eh, yana ciki, yau bai fita ko ina ba, saboda baya ɗan jin daɗi. Kaga kamar ya san da isowarka, yanzu nan ya gama ce mini idan ka ƙara so in ce maka ka shiga ka same shi a ɓangaren sa." Miƙewa ya daga zaunen da yake ya ce, "Okay, to bari in shiga gurin nasa." Daga haka ya gaba, ita kuma ta ƙarasa da plate ɗin zuwa kicin. Da sallama ya shiga falon, fuskarsa ba yabo ba fallasa, shi ma ta ɓangaren Alhaji Hamzan ba yabo ba fallasa ya amsa masa sallama. Sanye yake cikin wata farar jallabiya kal da ita wadda ta tsaya masa daidai idan sawun kafarsa. Duk da cewar a zaune yake, hakan ba zai hana ka fahimtar yana da kyakkauran jiki ba. Fuskarsa a zagaye take da tarin kasumba wadda ta ƙara masa kwarjini na musamman. Alhaji Hamza ba fari ba ne sosai, sai dai duk da haka ya ɗan fi Alhaji Taji haske kaɗan. Kallo ɗaya za ka yi musu duk su biyun ka fahimci suna matuƙar kama da junansu saboda tasirin jinin 'yan uwantakar da ke tsakaninsu, wanda Alhaji Hamza shine gaba da Alhaji Taju. Su biyu kacal iyayensu suka haifa a duniya, sannan akwai tazarar shekaru aƙalla 10 tsakaninsa da ƙanan nasa. Sai dai bas ci Litinin da Talata tare da iyayensu ba, Allah ya karɓi rayuwarsu duka su biyu. Wanda sanadin hakan ne ya sa duk wani nauyin Alhaji Tajo ya dawo kan yayan nasa Hamza. Shi ne yake masa komai, dalilin hakan Tajo yake matuƙar respecting Alhaji Hamza tamkar uban da ya haife shi. Idan har Alhaji Hamza ya zartar da hukunci a rayuwar Taju, ko da bai mai daɗi ba, dole haka zai yi amfani umarnin da yayin nasa ya masa. Wannan shine takaitaccen tarihinsu. Kujerar da ke kallon wadda Alhaji Hamza ke kai ya nufa ya zauna tare da ɗan risinawa ya gaishe shi cikin girmamawa. Zara falin gilashin da ke sakala a idanunsa Alhaji Hamza ya yana ɗago idanunsa yana kallon ƙanin nasa bayan ya amsa gaisuwar tasa ya ce, "Tajuddini, na ji ɗazu ka min wata magana a waya, wai me ke faruwa ne?" Cikin girmamawa daɗin Zara ya ce, "Eh yaya, dama akan maganar Fatima da Sadiq ne, shine nake ganin kamar lokaci yayi da ya kamata mu shiga cikin maganar." Tsare shi da idanu Alhaji Hamza ya tun da ya fara magana har ya kai ƙarshen magana. Jinjina kai ya tare da gyara zamansa sosai akan kujerar ta yanda zai ɗanyi balance sosai ya ce, Alhamdulillah, ai hakan muke fata. Ni kaina na gamsu da maganar taka, tunda har ka ce yaran sun fahimci junansu. To ai magana ta ƙare, an kama uwar amarya da ango. Ko kuwa? Murmushi sosai Alhaji Tajo ya yi yana jin wani irin daɗi na ratsa masa zuciya. Kana ya sake duban yayan nasa kamar zai yi magana, sai kuma can ya fasa, still yana murmushi bai daina ba. Dubansa Alhaji Hamza ya cikin nutsuwa ya ce, "Tajuddini, na lura kamar akwai magana a bakinka. Ka yi magana ka, ina sauraron ka." Eh, maganar yana jingina bayansa a jikin luntsumemiyar kujerar da yake kai. Kansa a ƙasa ya ce, "Dama ya cewa zan yi idan za a sanya lokacin auren kar a sa lokaci mai tsayi sosai. A saka shi a ƙanƙanin lokaci don a yi komai a gama. Tajuddini, yaran nan dukansu naka ne, daga Fatima har Sadiq ɗin, gabaki ɗayansu ababen ikonka ne, don haka duk abin da ka zarta a kansu ni ma ya yi mini tunda kai ma ubansu ne." Alhaji Hamza ya faɗi hakan yana ɗan murmusawa cikin dattako. Washe baki Alhaji Tajo ya yi, a ransa yana jin wani irin farin ciki na ratsa masa zuciya. Hira suka dinga yi a tsakaninsu cikin farin ciki marar misali. Bai bar gidan ba har sai da ya yi dinner, sannan ya musu sallama ya tafi. Ko da ya dawo gida bai nuna wa mom ko a fuska ba, balle ma har ta yi zargin wani abu. Don haka kawai ta zuba masa idanu tana aikin kallonsa don kawai ta ga iya gudun ruwansa. A haka rayuwar gidan ta dinga tafiya cikin wani irin yanayi da ke mugun sosa ran mom, especially Zara da har yau dad ɗin nata ya kafa mata wasu irin dokoki masu matuƙar tsauri, har hatta makaranta ma shi ne yake kai ta da kansa, idan ta gama kuma ya je ya ɗauko ta. Gabaki ɗaya jin rayuwarta take yi a mugun ƙuntace, wasu lokutan ma ji take yi kamar ta ɗora hannunta aka ta rushe da matsanancin kuka saboda takaici. Wannan wani irin rayuwa ne saboda Allah? Yanzu da ya kamata a ce ta samu damar da za ta kusanta kanta da Ibrahim, amma gashi dadinta yana neman ya lalata komai ta hanyar kuntata mata. Hawayen da ya zubo mata ne ta sa hannu ta share. Tanga bibiyar da ruwa ɗinta ta nufa ta buɗe tare da zaro wata bakar jallabiya ta sanya a jikinta bayan ta gama feshe jikinta da turarurruka masu bala'in ƙamshi. Ba abin da ta sa a fuskarta, hakan ne ya ba wa lips ɗinta da suka wani irin tattare damar fitowa da ainihin kalarsu. Jakan makaranta ta ta ɗauka ta rataya a kafaɗarta tare da ɗaukar wayarta ta fita daga gidan fuskar ta, sannan ta fita daga ɗakin fuskar ta ba yabo ba fallasa. Tea kawai ta sha tsurarsa ba tare da ta haɗa da bread ko soyayyen chips ɗin da mom ta gama haɗawa ba. Ta miƙe. Cikin falon ta dawo ta zauna tana aikin jiran fitowar daddy ɗinta. Jefi-jefi ta kan ɗaga kai ta kalli makeken agogon bangon da ke sagala a bangon da ke facing ɗinta. Jin da ta yi shirin yayi yawa ne ya sa ta miƙe ta haura upstairs ɗin. Ta buɗe ƙofar ɗakinta ta shiga, zuciyarta da a jagule. A haka aka shafe tsawon kwanaki 4 babu wata doguwar magana da ke shiga tsakaninta da mom da dad ɗin. Inda shi kuma Alhaji Tajo suka zage shi da Alhaji Hamza suna ta gudanar da tsare-tsaren bikin Zara da kuma DSP ba tare da sanin Zaran ba, balle har ta san abin da ake gudanarwa. A ɓangaren Umma kuwa shirye-shiryen tafiyar Ibrahim makaranta kawai take yi, babu abin da ke damunta. Har haskenta ya ɗan fara dawowa saboda damuwar da ta ragu daga zuciyarta. Zaune take saman kujera 'yar tsuguno tana wanke salad ɗin da ta gama yankawa. Zainab da ke gefenta tana ƙoƙarin tace farar shinkafar da ta gama dafawa. Dagowa Umma ta yi ta kalli Zainab, kana ta ce, "Zainab, kin lura kuwa da yau kwana 5 kenan rabon Fatima da gidan nan?" Tsugunawa Zainab ta yi akan kafafunta ta ce, "Wallahi Umma, ni kaina abin na damuna a raina. Kawai dai ban yi miki magana ba ne ba, har sai da ke ɗin kika yi min." Numfasawa Umma ta sake yi kana ta ce, "To Allah dai ya sa lafiya, dan ni har ga Allah yarinyar ta shiga raina ba kaɗan ba." Dariya Zainab ta yi tare da tafa hannu ta ce, "Watakila sabida dawowar yaya ne yasa ita kuma ta ɗauke data kafar. Don wallahi Umma, ni kam na daɗe da fahimtar cewar Zara son yaya take yi." Murmushi Umma ta saki lokaci guda kuma ta ɗauke idanunta daga barin kallon Zainab ɗin ta ce, "Wannan tunaninki ne kawai Zainab. Amma ina Fatima ina Ibrahim, da gani ke ma kin san zaren ba kalar yadin ba ne ba. Fatima ai matan manya ce, ba irin matar su Ibrahim ba ce ba. Kada ki manta masu iya magana sun ce babban girki sai babban tukunya, wani kayan kuma sai amali." Tabɗijan, wallahi Umma ni kuma san ban ga aibin hakan ba. Idan har duka su biyun suna son junansu. Ai shi so Umma ba ruwansa da takama ko ƙarfin arzikinka. Huwa cewa ce kawai ta Ubangiji, idan ya ɗora maka babu yadda ka iya, sai ki ga an zo an daidaita, kawai dai abu mai wahalar shine su daidaita kansu. Kafe ta da idanu Umma ta yi tana kallonta ba tare da ta iya kwashe ganyen salad ɗin da ke gabanta a cikin ruwa ba. Ganin irin kallon da Umma ke mata ne ya sa ta sanya hannunta ma'abocin zara-zaran yatsu ta rufe fuskarta tana murmushi cike da jin kunya.
Kau da kai Umma ta yi, a ranta tana mamakin yadda aka yi Zainab bakinta ya buɗe haka. A nutse ya shigo gidan da sallama, sanye yake cikin riga da wando na yadin kufta, wanda ya masifa yi masa kyau kamar ba Ibrahim ɗin da ya saba sanya rigunan 'yan farauta ba. Washe baki Zainab ta yi ta ce, "Yaya, ka ga yadda kai kyau kuwa? Wallahi kamar wani ɗan." Galla mata harara ya yi a daidai lokacin da yake zama a saman dokin ƙofar shiga ɗakinsu. Ya ce, "Umma, na dawo, amma sai dai na gaji sosai wallahi." Murmushi Umma ta yi ta ce, "To maraba lale Malam Iro, barka da dawowa. Maza tashi ka shiga ciki ka ɗan huta kafin a kira sallar la'asar, in ya so bayan masallaci sai ka daure ka je can gidan su Baba Atine, ita ma kai mata sallama. Tunda ka ga yau tafiyar taka bai fi saura kwana 2 ba." Jinjina kansa ya kawai ba tare da yayi magana ba, ya miƙe zai shiga ɗakin, sai kuma ya sa hannunsa ya riƙe labulen ƙofar ɗakin. Ya kalli Umma ya ce, "Wallahi Umma, na lura yarinyar nan kafin na bar garin nan sai na da ke ta tukunna za mu shirya da ita. Gabaki ɗaya yanzu ba uwar abin da ta iya sai shegen surutu da zaro zance, sai ka ce wata uwar mata." Turo baki Zainab ta yi, sai wani narai-narai take da idanu. Tsaki ya yi tare da sakin labulen ya shige ɗaki ya kwanta a saman shimfiɗarsa. A hankali ya mai da hannayensa saman ƙirjinsa ya harɗe su. Da zuba wa gajiyayyen silin ɗin da ke ɗakin dara-daran idanunsa. Ajiyar zuciya ya sauke mai ɗan ƙarfi tare da gyara kwanciyarsa. Idan zai iya tunawa daidai, tun yana prison rabansa da yi bacci cikin kwanciyar hankali kenan. Sabida duk sanda zai rufe idanunsa da sunan yayi bacci, hoton Zara yake gani ya masa yawo a kwakwalwarsa. Uwa uba kuma lokacin da ta ɗora soft lips ɗinta a kan nasa ta yi kissing ɗin shi. Sam ya kasa manta wannan abin da ya faru a tsakaninsu shi da ita. Bugu da ƙari, duk sanda ya tuna sai ya ji tamkar har lokacin labbanta suna kan nasa ne. A hankali ya ɗago hannunsa na dama sannan ya shafa lips ɗinsa da suka wani irin tattare guri ɗaya. Cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Me yasa nake tunaninta? Me yasa take neman ta birkita min lissafi?" Wata zazzafar iska ya fesar daga cikin bakinsa tare da rintse idanunsa da ƙarfi, yana jin sautin bugun zuciyarsa na ƙaruwa fiye da farko. Miƙewa ya zauna a saman shimfiɗar yana sauraron zuciyarsa cikin wani irin yanayi wanda ya kasance baƙo ne shi a cikinsa. Cikin nutsuwa suke tafiya har suka ƙarasa gidan su Ummi. Baba da ke tsaye cikin ƙaramin tsakar gidanta tana tatar ƙullun awara ta washe baki ta ce, "Anya idanuna daidai suke gane min kuwa? Wa nake gani kamar autar Innu?" Cikin sigar jin kunya Hajjo ta ce, "Baba, ina wuni?" Baba da ke ƙoƙarin tsaida tatar da take yi ta ce, "Lafiya lau Hajjo, amma dai Ummi ce ta jawo ki kika shigo yau ko? Dan na san ba zuwa kike ba." Ummi da ke cire hijabin da ke jikinta ta zube a kan tabarmar da ke shimfiɗa a ƙaramin tsakar gidan nasu ta ce, "Wallahi babu, kamar kuwa kin sani, jawo ta na yi, don kin san ba za ta taɓa zuwa akan kanta ba. Amma ke yaushe rabon da kiga kafarta a cikin gidan nan ma, wallahi har na manta. Sai dai ni kullum in je nasu gidan, amma ita bata san hanyar namu ba. Wai sunan ƙawance kenan." Galla mata harara Hajjo ta yi, sannan ta kalli Baba cike da jin kunya ta ce, "Wallahi Baba, san ba haka bane ba. Kawai dai Allah ne bai nufe ni da zuwan ba, shi yasa ban leƙo ba." Hajjo ta faɗi hakan tana zama akan tabarma, ita ma tana murmushi. "Maganar ki haka take Hajjo, komai kam sai Allah ya nufa sannan ake yin sa. Duk yanda bawa ya so da ya abu, idan Allah bai amince ba ba zai yi ba." Baba ta faɗi hakan tana mai ci gaba da aikin gabanta. Miƙewa suka yi suka koma ɗakin in suka zauna. Don tun kafin su taho gidansu Ummi ɗin ta lura akwai tarin maganganu a bakin Hajjan wanda take son ta gaya mata. Don haka Hajjo ta kamo hannun Ummi cikin nata fuskar ta ɗauke da alhini ta ce, "Ummi, ga baki ɗaya na rasa ganewa ainihin abin da ke damuna a 'yan kwanakin nan. Ji nake yi komai baya min daɗi. Wallahi Ummi, kullum na kwanta da zummar na bacci, hotunan fuskarsa ne kawai suke yi min gizo a tsakiyar idanuna. Idan kuma na rufe idona da zummar korar hakan, sai in ji ƙirjina ya min wani irin nauyi, ko kuma in ji kaina yana barazanar sarawa." Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.